Sunana Zikirullahi Abubakar Adamu, amma a cikin shirin Alaƙa sunana
Khalid.
Khalid.
Khalid. Khalid.
Khalid.
Magina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, magina alaƙa, magina alaƙa, makulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, alaƙa.
Eh to, shi dai Khalid wani irin mutum ne wanda yake da kaifin basira, sannan yana da haƙuri da nutsuwa, amma kuma shi wannan haƙurin nasa baya taɓa bari wani ya raina shi. Idan ya ga an zo wannan wajen to zai taka birki. Sannan mutum ne shi mai gaskiya da kuma riƙon amana.
Abin da za ka kiyaye shi ne, kaga mu business muka zo yi, ba wai la'akari da wai gasa da mutane ba.
Ka yi haƙuri, kada ka ce na faɗa maka magana. Na san ba magana ake akan sunan gidanku ba, magana ake akan sunan gidanmu.
Ka tsaya ka fahimci abin da muke so mu nuna maka. Rashin kamfanin nan muke so mu gina a wajen nan, kuma kai muke so ka zama shugaba a wannan kamfanin.
Shi yasa maka baka komai da komai, kai za ka yi da kanka.
Kaga ya zama abin da ya kamata ka shine ka san garin, ka san manoman, sannan ka san irin ma'aikatan da za ka ɗauka, sannan ka san irin kayan da ya kamata ka siya da kuma yadda za ka sarrafa kayan, sannan ka san hanyar da za ka kai kayan nan kasuwa ka sai da su, saboda kafa tarihin da ba mu taɓa kafa irinsa ba.
Duk wani abu da ya taso na kuɗi da za a kashe, ka tuntuɓe ni kawai.
Ai an Hauwa, idan aka yi duba da irin halaccin da aka yi min, bai kamata na karɓi kuɗi saboda zan yi wa familin nan wani abu a rayuwa ba.
Eh to, gaskiya scene ɗin da na fi so a cikin Alaƙa shine scene ɗin da muke yi da ni da Hisham da kuma Ciska, wanda suke zuwa kamfani za su ci mutuncin wata ma'aikaciyar mu. A lokacin da ke taka musu birki, wannan scene ɗin shine scene ɗin na fi so a cikin Alaƙa.
Haba mala, ya zaka zaga min iyaye?
An zagi iyayenki, na zazzabga miki tafi.
A nan ne kuma ka yi ƙarya. Babu wanda ya zo har kamfanin nan ya wulaƙanta wani ma'aikaci.
Ya nake ji kaman kana nema ka wulaƙanta mun bako ne?
Baƙonka ba shi da tarbiyyar mu'amala da mutane.
A gabana?
Wannan ba cin fuska ba ne ba. Ka tambayi baƙon naka shi ya gaya ma abin da ya zo yake gaya ma'aikaciyar mu. A nan za ka gane abin da na masa ma kaɗan na masa kan abin da ya yi.
Ba zan lamunta a wulaƙanta mun bako ba.
Haka zalika mu ma babu wanda ya isa ya zo har kamfanin nan ya wulaƙanta mana ma'aikata.
Eh to, gaskiya dai ban wani sha wahala sosai ba, kawai dai akwai wani scene da muke yi da ni da Namir da Hisham, wanda mood ɗin ne da gaskiya na kasa shiga a wannan scene ɗin, amma kuma dai alhamdulillah a ƙarshe na yi yadda ake so.
Hisham, bai fa kamata wannan magana ta taso yanzu ba.
Khalid, kai fa na lura duk abin da Namir ya yi daidai ne kai a gurinka. Kenan ni ban isa na gano kuskure na ce a gyara ba.
To tunda kaga ya faɗa, ka faɗa masa gaskiya iya ɗauka, sai ka ƙyale shi, tunda shi ne zai zauna da ita.
Kaga, na daɗe ina ganin take-takenka. Kai irin abokanan nan ne da ba kwa iya gaya wa abokananku gaskiya saboda ba kwa so ku ɓata masa rai. Duk abin da ya daidai ne ko?
Kai kuma na lura irin ƙannan nan ne waɗanda son zuciyarsu yake rufe musu ido su kasa gane gaskiya. Baka san kara ba, baka san kawaici ba, sai girman kai da izza ta banza.
Gaskiya dai ban taɓa tunanin zan yi aiki a kamfanin FKD ba, saboda tun a lokacin ina yaro ina kallon FKD, ina gani kamfani ne babban kamfani kuma suna aiki da manya-manyan jarumai. So kaga ban taɓa tunani ba, amma kuma da na tsinci kaina a ciki sai na ji daɗi, saboda wannan shine abin da na daɗe ina addu'a, kuma sai Allah cikin ikonsa sai karɓa min addu'a ta, kuma na ji daɗi sosai.
Na zo ne akan mu yi magana akan abokinka.
Ina sauraron ki.
Ka san dai a matsayin aboki ka shigo jikinmu.
Babu wani abu da za ku nema a wajena a ce ku rasa shi.
Duk yadda za a yi akan abokinka Lamir, akan ya daina son Halisa, ya dawo son 'yata Siya.
Anta ai.
Ai me?
Ito gaskiya dai na ji daɗi kuma ina kan jin daɗi, saboda alhamdulillah wannan shiri ya sa duk inda na shiga mutane suna sani na kuma suna mun alfarmomi kala-kala wanda ban taɓa tunanin zan same su a rayuwa ba.
Amma ina da shawara akan mutanen da za mu wakilta akan harkar gina kamfanin tumatir ɗin nan.
Ina jin ka, me shawarar taka?
Akwai bincike da kuma lalubo inda ya kamata a yi wannan harkar.
Ƙwarai, haka ya kamata a yi.
Shi sa nake ganin ya kamata mu ɗora Hisham akan wannan harkar, saboda ta nan ne za mu ga ƙwarewarsa da kuma gogewarsa, ba kamar yadda yake ɓuya a sauran abubuwa ba.
Kamar yadda Namir ya faɗa,
Abubuwa uku daga cikin ƙudurinmu na wannan shekara shine gina katafaren kamfanin tumatirin gwangwani da kuma leda wanda muke so ya fara aiki kafin ƙarshen shekarar nan. Ka yi haƙuri, duk wani abin da ga muna yi ma ƙauna ce ta sa muke ma duk wani abu da muka ga ya dace. Amma Namir, baka tunanin ya kamata mu je mu samu wannan kawun nata wanda ka ce shi ne ƙarami?
Ito gaskiya dai producers na cikin wannan aiki lafiya ƙalau muka dinga aiki da su, saboda already dama abokaina ne gaba ɗayansu. So mun riga mun saba, za mu yi hirar da wasa da dariya ake komai, ba wanda zai ma wani magana da wani irin abu na rashin jin daɗi. So mun yi aiki da su lafiya ƙalau, ba wani problem. Gaskiya dai ni dai tun da na fara harkar nan ta fim ban taɓa ganin wani director wanda ya san me yake ba ma irin daraktan wannan fim, saboda akwai wasu abubuwa da na ga gani wani lokacin za a yi aiki za ka ga ana aiki ne kawai yadda script ya rubuta yadda za a ɗau scene haka ake ɗaukarsa. To amma shi daraktan nan yana canja pattern ɗin aiki. In a zaune ne zai ce ya baya so a canja kaza, a yi movement. So yawanci movement ɗin shi yake sa scene mai daɗi, amma wani lokacin in a zaune ne ba a wani jin daɗin abu. To amma gaskiya ni dai na ji daɗin aiki da shi saboda ya san me yake. Gaskiya dai shine number one. Ito gaskiya dai season 2 na ji daɗi kuma ya yi bala'in kyau, amma fa season 3 ina tabbatar muku da cewa zai ba da mamaki, saboda ni kaina ina karanta script ɗin na ga waɗansu abubuwa wanda ban taɓa tunanin ma wai za ma a zo wannan gurin ba. To sai na ga abubuwan da ni kaina har yanzu ina ta mamaki. To ku saurare mu, za ku ga abubuwa masu daɗi da kuma abin al'ajabi da mamaki.
Haƙiƙa an yi min halacci kuma an taimaka wa rayuwata. Ni kuma na miki alƙawari insha Allahu zan yi halacci, zan saka miki kamar yadda aka saka min. Ke dai kawai ki bani lokaci.
Ya ake ciki ne game da biyan kuɗin supply ɗin da Mr. Joseph za su yi?
Dakatarwa aka yi.
Wa ya dakatar?
Khalid ne.
A matsayinsa nawa?
A matsayin darakta a wannan kamfanin.
Wani rabare ɗan makaɗi.
Ba lallai ba ne ɗan makaɗi ya irin rawar da mai rawa zai yi. Shi kullum tunanin ɗan makaɗi shine tunda mahaifinsa ya iya kiɗa, to kaga ya iya rawa ko? To ka sani rawar ma sai an koyi ta ake yi.
Nan ba da jimawa ba, kamfanin nan zai zama mallaki na, ko da ba duka ba, amma ina da tabbacin cewa zan tsira da kaso mai tsoka.
Ka kalle ni sosai ka gani, ka san cewa ban yi ma kama da wanda za ka yi wa karan tsaye ba. Na fi ka shekaru, na fi ka gogewa, sannan na fi ka experience, na fi ka iya mu'amala da jama'a. Sannan da kake maganar ni ma'aikaci ne a kamfanin nan, kai ma ma'aikaci ne a kamfanin nan. Sannan ka sani, ka san yadda za ka dinga yin magana da ni, ni ba sa'anka ba ne ba. Ai ina tunanin babu wani abu da za ku nema a wajena a ce ku rasa shi. Haƙiƙa an yi min halacci kuma an taimaka wa rayuwata. Ni kuma na miki alƙawari insha Allahu zan yi halacci, zan saka miki kamar yadda aka saka min.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara, Ta alaƙa. Mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau wasu can nesa so suke, kamar jan.